Muna fuskantar waɗansu kwanuka guda 10, wanda kuma ina ganin muhimmancin a riƙa faɗakar da al'umma waɗannan kwanuka guda 10. A shekara malamai sun ce muna da kwanuka guda 10 guda 10 kala uku, wanda kuma dukkansu suna da fadala a nassoshi ingantattu. To amma ana gafala daga guda biyu, ana muhimmanta guda ɗaya. Wa'innan kwanuka guda 10 su ne goman ƙarshen Ramadan, goman farkon Zulhijja, goman farkon Almuharram. To da yawan mutane sukan gafala gabarin ibada da ayyukan alkhairi da nisantan zunubai da tuba a goman farkon Zulhijja da goman farkon Muharram. An fi muhimmanta goman ƙarshen Ramadan ko? To su kuma wannan goman da muke fuskanta su ne goman farkon Zulhijja, wanda insha Allah muna sa ran gobe ya zama shine ƙarshen Zulqa'ada, jibi ya zama shine jibi Litinin ba? Litinin muna sa ran ta zama ɗaya ga watan Zulhijja, wanda suna da fadala mai yawan gaske. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗa a farkon suratul Fajr, Bismillahir rahmanir rahim, wal fajr wa layalin ashir. Malaman tafsiri mafi yawansu, ba duka ba, sun ce layalin ashir, kwanuka 10 da Allah ya rantsuwa da su, su ne al'ashirul awa'il min Zulhijja, goman farkon Zulhijja tun daga 1 ga wata har zuwa yawmun nahari. Sannan abin da ya karfafi waɗannan malaman tafsiri a bisa cewa su Allah yake nufi kuma suna girman su ya duba ya rantse da su, saboda hadisai guda biyu, hadisin Abdullahi dan Abbasin da hadisin Jabiru ibn Abdullahi al-Ansari daga manzala sallallahu alaihi wasallam, ko cewa Allah maɗaukakin sarki bai da wasu kwanuka mafiya fadala da ya fi son a masa aikin alkhairi a ciki kamar kwana 10 farkon watan Dhulhijja. Hadisin Abdullahi dan Abbasin da hadisin Jabiru ibn Abdullahi, duk da dai suna da ɗan saɓani a hadisan, akwai ɗan saɓani a lafazin hadisan, to amma dai
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وقلبه. Alhamdulillah. Saboda haka dai waɗannan kwanuka da suke fuskanto mu daga gobe ne daren su na farko, yana daga cikin fadalansu Allah ya rantse da su. Sun ce kuma me Allah bai rantsewa da abu sai dan ya nuna mana girman abin. Na biyu, manzala sasan ya faɗi fadalansu a hadisai ingantattu. Na uku, waɗannan kwanuka 10 a cikinsu, wato suna cikin kwanukan aikin hajji. Na huɗu, a cikinsu ne ranar Arfa take, wanda kuma mun san ranar Arfa da fadalanta da fadalan azuminta da yadda manzala sallallahu alaihi wasallam ya maganan shi Arfa ɗin ko. Na biyar, yawmun nahar, ranan 10 ga wata kenan, ranan layya da ranan yanka da ranan idi tana cikin wannan goman. Sannan ayyamu minan suna farawa daga wannan goman, ayyamul qar. To haka dai duka wani yana daga cikin abubuwan da suke nuna fadalan waɗannan kwana 10 da suke zo mana. To.
Kuma abubuwan da ake buƙata a cikin waɗannan kwanuka 10 shine dukkan nau'in aikin alkhairi da mutum zai yi ya amfane shi ko ya amfane shi kuma ya amfani waninsa. In an ce aikin alkhairi da zai amfane ka shine irin su yawaita sallah, qiyamul laili, yawaita azumi a cikinsu, domin su habbai haka sukan yi. Yawaita azumi a cikinsu, yawaita qiyamul laili, yawaita karatun alqur'ani, kuma kwanukan tasbihi ne da takbiri kamar yadda Allah ya faɗa a Qur'ani ko? Wannan zai amfane ka in kai. To kuma da ayyukan alkhairi wanda zai amfani waninka a cikin waɗannan kwanukan, saboda manzon sasan ya ce ba kwanukan da Allah ya fi so a masa aikin alkhairi kamar waɗannan kwana 10. Suka ce to duk wani abu da ka san zai amfani waninka, sada zumunci, gaisar da marasa lafiya, yafiya ga wanda ya maka laifi, neman afuwan wanda kai wa laifi, taimakon mabukata, da sauran dai dukkan ayyukan alkhairi da kasan za su yi ta'adda zuwa waninka ya amfana, ana son su a cikin waɗannan kwanukan alkhairi, kwanukan 10. Sannan kuma da neman gafarar zunubai a cikin waɗannan kwanukan, shi ma ana so bawa ya dukufa ƙwarai wajen neman gafaran zunubi, saboda kwanuka 10 ne wanda babu irin su a cikin kwanukan shekara baki ɗaya. Saboda haka dai na tunatar da mu ne wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Saboda haka dai zai amfane mu tunatarwa insha Allahu, mu yawaita ayyukan alkhairi, mu zage dantse, mu yi duk abin da muka san zai amfani mu ya amfani wani mu a cikin waɗannan kwanuka guda 10 da suke zo mana. Mu tuba zuwa ga Allah, mu wa ƙasar mu addu'a, mu wa zababbun shugabannin mu addu'a, mu wa kawunan mu, mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala da dukkan abin da muka san za mu yi, kuma mu yi azumin su, musamman ranar Arfa da manzala sasan ya ce azumin ranar Arfa yana kankare zunubin shekara 2 ne, shekarar da ta gabata da wadda kake ciki, ko shekarar da kake ciki da mai zuwa a wata riwaya. Saboda haka musamman ranar Arfa, kuma mu raya dararen waɗannan kwanuka. Babu dai kwanuka kamar waɗannan, Allah ta'ala ya rantse da waɗannan kwanuka. Insha Allahu a taƙaice dai wannan shine bayani akan fadalan kwanuka 10 da shi malamai suke muhimmantawa akan yawan saɓanin aski ga mai layya ko yanke farce ga mutumin da zai layya, wanda duk shekara yake trending. Da wannan malamai suke muhimmantawa akan tunatar da mutane waɗannan kwanukan ya fi akan wancan saɓanin. Dan zan yi layya na ƙi yanke farce ko na yanke farce ba wani abu. Insha Allah in Allah ya kai mu karatu na gaba watakila za mu yi maganan shi. Hadisai ne duka guda biyu, hadisin sai da Aisha da hadisin sai da Mu'mina Salama ko Hafsa ko kin su dai. Wannan ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam baya yanke farce da aski in kwanuka 10 sun shiga in saboda zai yi layya. Wannan kuma ta ce ni ma nake yanke masa farcen. Saboda haka dai ba wani abu don ka yanke, in kana da buƙatar yanke farce da aski a cikin kwanuka 10 don zaka layya ba laifi. In baka da buƙata to tunda akwai hadisi to ka haƙura sai kai askin ka ko yau ko gobe. Yau ba 28 ba ga watan Zulqa'ada, gobe 29, sai kai askin ka da yankan farce da gyaran jikinka yau ko gobe. Kwanuka 10 kuma in kana da niyyar layya sai ka haƙura tunda akwai hadisin da ya nuna fazalan haka ɗin, cewa sai ka yanka layya sannan sai ka dawo kai wannan tsaftar, shi ma sunna ne. To amma wasu malamai ba su kallon shi a matsayin manzo sasan ya yi shi a matsayin aikin da za a yi koyi, saboda dai waɗannan saɓanan hadisai ɗin guda biyu. Inda buƙatan wani ƙarin bayani watakila za mu yi a karatun gobe insha Allah, in kuma malam zai yi karatu shikenan. Allah ya datar da mu ya mana muwafaka. Abu na ƙarshe da nake so in faɗa shine bara mun yi a cikin irin waɗannan kwanuka 10 da suka shigo mana a ƙarƙashin Kafilatul Mahabba, mun yi wani project wanda mun ga amfanin shi ƙwarai, mun ga amfanin shi cikin al'umman da aka yi wa project ɗin. Shine mun yi wa marayu kusan 200 kayan sallah. Kuma mafi girman abin da wannan makarantar da ita ta tara kuɗin, mun tara abin da muka siya kayan sallah naira 1,065,000 a bara. To bana ma muna niyan haka, kuma mun fara wannan ƙoƙarin, duk da ba mu fara da wuri ba, mun ɗan makara. To amma dai muna ƙoƙarin insha Allahu bana ma cikin waɗannan kwanuka 10 da za mu shiga za mu yi marayu guda 200 da ɗan na manta adadin kan 200 da wani abu kaɗan insha Allahu. Muna niyan haka in Allah ya yarda. In adadin bai samu ba, gwargwadon dai abin da muke da shi za mu yi in Allah ya yarda. Na faɗa don ga wanda ya ga zai iya saka hannu ciki, ba da yadi ko atamfa ko kuɗi, Muna amfani da akawun ɗinmu na wannan makaranta na Eko da aka sani, muna tattara kuɗi. Yanzu haka muna da kuɗi ya kai kamar 250,000. Muna kuma da kayan yara da wasu 'yan uwa suka tara mana ya duka na mutum 37 banda wannan kuɗin. To saboda haka dai wanda ya ga zai iya bada atamfa ko yadi ko zai ɗau adadin waɗansu yara, kowane yaro abin da aka kiyasta za a kashe masa tsakanin yadi da kuɗin ɗinki naira 4,500 kowane yaro. To wanda ya ga zai ɗau adadin wasu cikin yara yana iya magana, wanda kuma ya ga zai iya bada kyalle, kyalle ake cewa a Zariya ko? Wanda ya ga zai iya bada kyalle ko ɗinkakku muna maraba, wanda ya ga zai iya bada kuɗi muna maraba. Allah ya datar da mu, Allah ya amfane mu. No, wanda muka yi bara mun ga amfanin shi ƙwarai cikin yaran da aka yi ba. Allah ya taimaka ya datar da mu. Zakiru kana ta ɗaga hannu tun ɗazu. Na'am. Na'am, ina zuwa. Wanda bai samu ya sittu Shawwal ba, wasu malamai sun ce sittu Shawwal zaka iya yin shi a kowane kwanuka. Ma'ana an ce sittu Shawwal ne saboda a kusantar da shi da Ramadan. Amma in kai sittu Shawwal, wasu malamai sun ce ba sai a watan Shawwal ba. So kana iya kawo sittu din cikin wannan, sai ka yi su da niyya biyu, duk da wasu sun ce ba a haɗa niyya biyu a aiki. To amma dai a azumci wannan din da niyyar kwana 10 Zulhijja din, shi ma yana da nashi fadalan, watakila ma ya fi sittu Shawwal din ko su yi kan kan kan. Allah ya datar da mu. Kace ba mu fiye son faɗin account number a haka, a duk da dai ana sa a platform, amma dai a'a, wanda yake sa account number kawai tambaye mu bashi. Account ɗinmu na Tazkiya na Eco Bank na wannan makarantar da muke amfani da shi, shi ake amfani da shi wajen tattara waɗannan kuɗaɗen insha Allah. Wanda yake buƙata sai ya magana sai a bashi. Na'am.
Wai hadisi mursal me ake ma'ana? Hadisi mursal aka ce hadisi mursali ne, me ake Aka ce hadisi mursali ne, me ake nufi?
Na'am. Hadisi mursali. Okay. A kasan hadisi yana da darajoji. Hadisin da aka yi irsalin shi, ma'ana wanda aka samu yankewar tsakanin a cikin isnadin shi, wane bai ji ga wane ba, misali wane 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 wane, to sai aka samu yankewa tsakani. An fahimta? Yankewan tsakani, watakila wannan bai ga wannan ba, ba su zamani ɗaya ba, kuma ba wani abu na tarihi da ya nuna cewa sun taɓa zamani ɗaya, kuma ga shi a isnadin an haɗa ba wani mutum tsakaninsu. Saboda haka yana iya zama mursalin hadisi insha Allah. Na'am.
Lokacin da ake bayani mautu rashan ɗin nan, shi ma'anar ba rashan, mautu rashan.
Na'am. Na'am, shine da wahala, sha wahala wajen rasuwa, ya ɗan jijiki, shine aka fassara shi da araqul jabin a wani hadisi insha Allah. Na'am, akramakallah.
Ni nawa daban ne wannan. Akwai addu'o'in da ake lokacin da mutum zai kwanta.
Na'am.
To kuma an ce mana addu'a in ba salatin annabi ba ya tsakanin
Na'am, addu'o'i da ake lokacin da mutum zai kwanta.
To bas ba ni ban ga inda aka yi salatin annabi, za ka iya yi?
A sosai. Ai salatin annabi shine sinadarin kowace addu'a, kamar da Sayyidina Umar ya faɗa. Na so in yi maganan da a hadisin ɗazu, kamar maka tunatar da ni ne. A hadisin da muka karanta na wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah in aka mai sahifa ya duba farko da ƙarshe, in ya ga sun yi kyau to tsakiyan zai yafe. Sayyidina Umar yana cewa idan ɗan adam ya yi addu'a sai aka ɗauki addu'an aka kai wajen Ubangiji, sai ya ga farkonta akwai salati, ƙarshenta akwai salati, sai ya ce wa mala'iku ku rufe, na karɓa duk abin da yake ciki, na karɓa. A yi signing kawai a biya bil ɗin. In dai farko akwai salati, ƙarshe akwai salati. Ai wani sahabi ma ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai raba ibadu, zai raba addu'o'insa 1/3 ya zama salati ne. Annabi ya ce yayi, amma da ka ƙara. Ya ce to rabi, ya ce kaso biyu, ya ce ya Sulayi, zan mai da duka addu'o'ina da ibadojina maka salati ne. Sai ya ce to yanzu in dai kai haka za a yaye maka dukkan damuwa, a biya dukkan bukatunka. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.